Ci gaba da ƙara ƙarfafawa gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi baya, tare da ƙara ƙarfafa mata ƙwarin gwiwa domin cikar muradi. Ƙungiyar tsofaffin sojojin jihar Kebbi, wadda Ahmad Shehu Matawalle ke jagoranta, ƙungiyar dai ta yi fice ɓangaren kawo ci gaban gwamnatin jihar Kebbi, haɗi da wayar da kan tsofaffin sojoji. Su ma dai matan tsofaffin sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ba a bar su a baya ba, domin kuwa ƙungiyar nan tasu ta matan tsofaffin sojoji wadda mazajensu suka rasu sun sha alwashin haɗa kansu tare da wayar da kan mata domin kawo wa gwamnatin jihar Kebbi ci gaba.
So mu dai gwamnati muka yi, sannan kuma gwamnati ta san cewa muna yanta. Akan wannan ne ya zamanto duk abin da muka samu muna ƙoƙarin mu ga cewa kun samu wani abu daga ciki. Tun inda aka raba abinci, kun taɓa samun abinci? Amma wanga lokaci wa kun samu na ɗaya kenan. Na biyu, inda an kai to nawa aka ba su? A 3,000 ake ba mutane. Cikin kuce Allah ko ce ku ta samu dubu nawa nawa?
Ina son in sake gaya wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, cewa insha Allah idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, mu tsoffin sojoji da mu da 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗayanmu har da jikokinmu za mu ɗauki buhu mu cika su da ƙuri'a mu zo mu tasa.
Farko sunana Hajiya Maryam Garba, ni ce coordinator ta Kebbi State MIWA. So mun zo wannan taro ne domin mu ƙara kawo ci gaba da tafiyarmu kuma da jaddada mu mu da Ƙauran Gwandu. Insha Allah, na yi ƙoƙarin ku fito kwanmu da kwarkwatanmu don mu ƙara ƙaimi da wannan tafiya ta Ƙauran Gwandu, saboda duk mai yi maka a duniya kai ma sai ka yi masa. Wannan shine. So kuma da tabbacin Ƙauran Gwandu bi izin ta'ala zai ƙara duba lamarinmu, zai shiga cikin lamarinmu. Mu kuma in Allah ya yarda, bi izin ta'ala, mun yi alƙawari kwanmu da kankantanmu, kowace local government da kowane ward, ko ina muna nan muna ta ci gaba da shirya structure mai kwari ta matan tsofaffin sojoji da MIWA da kuma waɗanda ma ɗan uwanmu, masoyanmu, abokan arzikinmu, ko ba da ba sa tare da mu a cikin wannan tafiya. In dai kai ɗan jihar Kebbi ne, kana zaune a jihar Kebbi, bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga an yi tafiya da kai ranar zaɓe, ka fito da kai da kwanka da kwarkwatarka, ka zo ka yi wa Ƙauran Gwandu mubaya'a don samun ƙara ci gaba da tafiyarsa da ya faro mai kyau a jihar Kebbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar sauke wannan alƙawari da muka yi tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Ƙauran Gwandu ƙarfi da iko da imani na kan tafiyar shi a jihar Kebbi. Duka Kebbi State, kowace local government, kowane ward muna da structure, kuma za mu ƙara ƙaimi mu ga cewa structure nan ta kafu sosai bi iznillahi ta'ala.
Lillahi, na yi ma Allah godiya saboda na ga abin da na so a gani, kuma na gani, na ji daɗi. Saboda ni na ga mata, kuma na ga mata, bayan na ga mata na ga makami na yaƙin neman zaɓe da duk wanda mutum ya zaɓe, in babu katin zaɓe aikin banza ne. To na yi ma Allah godiya, na ga duk matar da ana ta da katin zaɓe. To ba katin zaɓe an zaɓe ba, sai mutum ya tsaya ya yi tsakani da Allah. Kana da katin zaɓe, a je a dube ka da kuɗi kalilan a baka ka zaɓi abin da bai amfanin ka. To ka a taho a zolaye ku da kuɗi bai kai ya kawo ba, ku je ku yi amfani da kuɗi a kuɗin da bai dace ba. Ku tsaya ku zaɓi Ƙaura. Kowa ya gani abin da Ƙaura ya mana. Jihar Kebbi haka take? Ai ba haka take ba. Yanzu ba jihar Kebbi ta ci gaba. Yau an wayi gari mazan mu daga noma da yannan mu da ƙannan mu, yau gashi nan an wayi gari tun da Ƙaura ya hau bai taɓa ba da taki a ba da wani abu ba. Duk wanda ya za a ba taki kyauta aka ba shi, da su fawa tela, su injimin ban ruwa. Shi duk wanda zai maka haka Me ya kamata ka yi? Ka zaɓe shi domin ci gaban nan ya ƙaru. To ina kira gare ku mata, ni shawarar da zan ba ku, don Allah, mu dai mata na san mu ga zaɓe ba maza ba, don mun yi maza ƙuri'a. To don Allah ranar zaɓe ina kira gare ku, ku yi tsaye ku kaɗa mu APC ƙuri'a ku daga sama har ƙasa. Sa'annan duk wanda aka nan da ya isa zaɓe, in bai da katin zaɓe, ya sa ya kai ya nemo katin zaɓe domin ya zaɓe. Don Allah, saboda duk wani ci gaba da aka ce Ƙaura na kawo muku, yanzu dai jiya mun ya ce tun lokacin kun taɓa samun 20,000, Ƙaura ya zo ya ba ku. To yanzu ba ku san gaban abin da za a yi ba. Yanzu wanga taron da muka yi yau, Ƙaura ya gane shi aka tura mai, gobe yana iya cewa in shi na kusa yana iya ce muku to shi na nan da ya tara ku wuce gare ku. In ya tawo gare ku masa abin da Allah zai ci ku. To don Allah ina kira gare ku, don Allah mata, don Allah, don Annabi, ranar zaɓe ku zaɓi jam'iyyar APC. Ina tabbata muku, wanda nidda wannan ni yi nake ku zaɓa ko ka zaɓa, to zan yi muku alƙawari ni ko da aka ce Ƙaura ya ci, ban yanke muku hukunci, amma za ku gani nan kuma nan kowa sai ta rara.
APC! Najeriya! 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 Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimake mu. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki da muka zo ga shi nan kun taru kwai da kwarkwata gaba ɗaya an haɗu wuri ɗaya. Gaskiya alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu nasara. Allah ya taimake mu. Don Allah yadda duk yayani na ga sunan da ita shugaba ta yi bayani, wallahi ku yarda da ita, ku bi Allah ku bi ta. In Allah ya yarda akwai alamun nasara. Ko kuka ce da ana ba ku 2,000, wasu ma ko 2,000 ma ba su samu. Ku zo ku shigo rana ku wahala ku yi komi, yanzu ga ya kun ce har kun kai kuna samun 20,000 ko? To don Allah aka ce Larabar da Juma'ar da za ta yi kyau, tun daga Laraba ake gane ta. To don Allah ku fito ranar zaɓe, ƙwanku da kwarkwatanku da ɗiya da komi a hito a saba menene jam'iyyar mi APC. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu.
Sunanki mama?
Sunana Hanatu Buda ya Zuruta. Don haka nan, na gode, na gode, mun gode ma gwamna, mun gode ma yaron ga namu. Shi ciyama yaron mu ne, amma mun gode, mun gode, ba mu san komi ba sai karo din nashi. Muka san mu cinye nama, mu cinye shinkafa, mu cinye komi. Ubangiji Allah, mun gode. What kala, what kala, what kala, what kala, gwamna, what kala, what kala, what kala, what kala. Gwamna hodo imata enga ya kwibni, tila da lova kauria. Yawa. Hodo imata enga ya kwibni, tila da lova kauria. What kala, what kala, what kala, what kala, chigwer ke, chigwer ke wo, gwamna, chigwer ke, chigwer ke wo. Hodo imata enga ya kwibni, tila da lova kauria.
Ba zan taɓa manta ba, mu wa Atiku Bagudu addu'a. Muka ce Ubangijin Allah in ya gama tuta Allah ba shi minista ko shugaban ƙasa, kuma Allah ya ba shi. Muna roƙon Allah ya ba mu Kauran Gwandu. Ubangijin Allah ya ba mu Kauran Gwandu. Ya ba shi tuta kuma ya sauka ya haye Abuja. Allah ya kare mana shi.
Kuma so ka yi fata wallahi amma na yi fata. Da dai wani a to wallahi ni da zai amai ga gaba ɗaya ki ga fata wallahi ta
Ciyaman wasa-wasa na kawo yaro, na ce ina son soja. Wallahi ya ce mama ba da babu, kawo takardu. Kwaso takarda na kawo, na kawo mai yaro. Wallahi an kai komi an ka kare ba san wanda an kai ba. Sai dai ta kuma ya ce sunan yaro ya shiga. An ka taho ana son a yi mashi munafuci. Matawalle ya ce wannan ƙarya ne. Yaro Allah ya bashi, ba mutum ya bashi. Ya ce wallahi ba mutum ya yi ba, Allah ya yi mishi. Ya sa hannu kuma Allah da iko ne ya sa yaro ya tafi dire. Gashi yanzu sun dawo dire, ya taho Matawalle ya gane shi kuma ya yi mai huɗuba abin da uba ga wa ɗa ya yi. Yanzu ga ita sun wuce, sun tafi wurin aiki. Ubangijin Mai shi ba. Wanda Allah ya saka mai da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Bayan kammala taron, muka sami zantawa da shugabar wannan ƙungiyar ta matan tsofaffin sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wadda ake yi wa suna MIWA a turance, Hajiya Maryam Garba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Hajiya Maryam Garba, coordinator ta MIWA Kebbi State. So makasudin wannan taro da muka shirya shine don mu jaddada mu mu ga ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, watan gwamnanmu na jihar Kebbi, a yau kuma a gobe insha Allahu. Mu tabbatar mishi da ƙuri'unmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, sannan kuma da masoyanmu, bi iznillahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamina, gwamnatin jihar Kebbi, hamma dai wannan gwamnati mai ci ta ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, ta taimaka kuma tana da burin ci gaba da taimakawa wajen ganin cewa tsofaffin sojoji waɗanda suka bar aiki da wanda suka mazajen suka rasu, so ganin cewar matansu sun samu walwala, 'ya'yanmu sun samu aiki, mu ma mun shiga sauran cikin al'umma ta jihar Kebbi mun fantama. To saboda haka muke ganin mu ma ya kamata mu ƙara fitowa mu nuna mu baya a mu jaddada mu baya mu gare ta na kan cewa insha Allahu saƙo da lungu ko ina a jihar Kebbi State gaba ɗaya za mu bi mu jaddada mu tabbatar da structure mu ta jiha, ganin cewa mun fito ranar zaɓe mun ƙara zaɓar gwamnan jihar Kebbi, watan Alhaji Idris Nasir Ƙauran Gwandu, insha Allahu.
Bayan kammala tattaunawar tamu da Hajiya Maryam Garba, shugabar ƙungiyar, muka garzaya domin tattaunawa da Hajiya Talatu Ba'ara.
Alhamdulillahi kasiran ɗaya ba mubarafi, na yi ma Allah godiya. Sanadiyar taron ga mun tara matanmu na matan tsohin sojoji domin mu faɗakar da su akan zaɓe in ya tashi, kuma da bata da katin zaɓe ta je ta nemi katin zaɓe, saboda duk wanda aka son yi in babu katin zaɓe aikin banza na. To shi na muka kira su, muka zauna da su, muka tattauna da su, wadda bata da katin zaɓe ta taitayi, wadda kuma adda shi ya ƙare lokaci ne nan. Duk wanda adda katin zaɓe wanda ya yi shi 11 yanzu bai zaɓe, sai ya ta ya canza katin zaɓe. To sai ce su sabantar da katin zaɓen su, su yi sabo su riƙe, domin me? Domin su zaɓi jam'iyyar APC.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton kenan daga ma'aikatar tsofaffin sojoji ta jihar Kebbi. Bello A. Dalijan, Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.